Takalma da duk abin da ake haɗawa da fata, nan ne gidan koyo a iya a zama CEO. A ci gaba da nuna muku wajen zuwa kwaso 2 in 1 a makarantar Nilest a Zaria. Yau zan sa idanunku zaman dirshan a sashen sarrafa fata zuwa kayan na gani ina so. A nan ake koyo ƙirƙiran kowace irin sabuwar takalmi, belt, jaka ko rigar fata da sauransu. Wannan sashe na koyar da ɗalibai yadda ake designing, wato fagen fidda tunanin ƙwaƙwalwa zuwa zahiri.
Ko da na zo gidan ina ganin wanda ke da PhD na ga da ƙyar sun wuce mutum biyu ko zuwa uku. Amma a halin yanzu na ga muna da wasu sun kai wajen mutum 15, kuma insha Allah wani ba ɗin yawan su ƙaruwa zai riƙa yi. Ma'aikata irin wannan wadda ke ana koyar da ɗalibai OND, HND, amma muna fata ma nan gaba mu wuce haka. To abin da ya kamata a bayar da mai da ƙarfi shine inganta wato su malaman. Idan ba malaman ku ba su ingantu ba ne, to abin da za su fetas na ɗaliban su kuma ba za su samu inganci ba. To wannan ma gaskiya an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kawo inganci wajen malaman mu.
Daga nan sai ya faɗo nan inda kuma ake sassaka ko yanka kamar wasan kwalin yara. Shi ma nan dole ne ɗalibi ya iya kafin tsallakawa nan ɓangaren. Daga tsarin takarda sai tsarin fata kamar wannan. Daga nan kuma ai ta haɗo nan da can, a ɗinka na ɗinkawa, a manna na mannewa, a lanƙwasa na lanƙwasawa, a matsa na matsewa, har dai a sami balagaggen takalmin maza ko mata, yara da manya.
Yato duk wani wanda ke aika harkar aika fata a Najeriya ko kamfuna ne ko harkar gwamnati ne, to dole zan cewa NILEST na sa ido. Wato muna da iko yanzu sa ido da duk wani abu wanda ya shafi harkar fata a wannan ƙasar ɗin. Wanda ke ƙari ne akan abin da dama aka samu da shi.
Analyst ba kawai koyarwa ba, hukuma ce da ake iya kawo mata kwangilar haɗa takalma, jakunkuna da bel irin na ankon masu kaki har da na 'yan souvenir. Sannan ƙungiyoyi, 'yan siyasa, gwamnatocin jihohi na iya kawo yara koyon sana'a na certificate.
Matasa gaskiya suna da akwai abubuwan za a koya da yawa idan dai suka zo na mu koya musu. So ina ganin gaskiya matasa idan suka kula, suka mai da ƙarfin su, suka kula da abin da muke yi a nan, kuma muna yi kusan duk shekara muna da irin wannan training da muke yi. Yanzu ina ba nake magana a Sokoto muna training ɗin wajen yara 100, matasa 100 wanda ke jihar Sokoto ta ɗauki nauyin wannan. Matasa 100 suna yanzu haka suna training. Mun yi ko ina a Najeriya, ko ina da yake federal government ne, agency ce. So duk ko ina muna bugawa, muna zuwa kudu, muna zuwa arewa, muna tsakiyar sauransu. Duk shekara kuma sai mun yi haka.
A zuwan Farfesa dai, NILEST ta fara zama shakundum a ɓangaren sanya Najeriya ta yi farin jini a idon duniya. Daga nan za mu tashi a bidiyo na uku mai zuwa. Kowa na iya tuntuɓar NILEST ta shafin yanar gizo ko zuwa da kai, dama ya fi saƙo.